Muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu, wanda rashin amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babba illa a tattalin arzikinmu. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa ‘yar kalilan da ta yi saura tsakaninmu mu da Faransa. Za mu samu kuɗi namu na UEMOA na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Yanzu ma an ƙare, yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma kuɗinsu bai da alaƙa da wata ƙasa, amma mu sefa akwai sunan namu sefa yana tunatar da mutane da tarihin shi. Za ne gwagwarmaya domin a sake wannan suna, amma sake suna ba shi kaɗai ba ne, har yanzu sefa France ne take ba ta garanti. To ba mu son wannan lamani, shi ma insha Allahu za mu ƙare da shi. Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu, ta shekara 2 ko shekara 1 insha Allah.
To masha Allah, yanzu idan suka tafi, mai girma shugaban ƙasa, ya hulɗar mu za ta iya ta kasance da ita Faransa ɗin, hasali ma kamar a wajen hulɗa ta raya al'adu ko kuma hulɗa ta haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar? Mun san cewa suna da kamfanoni a nan da ma waɗansu al'amurra waɗanda yau shekaru da dama tsakanin Faransa da Nijar ake cuɗanya juna a kansu.
To, shi amsar da zan baka ta al'adu wannan yadda sun ga dama ne, shan koko buƙatar rai. Amma na arzikin ƙasarmu Nijar, shi wannan zan iya baka amsa bisa kai gare shi. Arzikin ƙasar Nijar na ƙyan Nijar ne. Arzikin ƙasar Nijar na Nijar ne. Wannan muna da inci bisan shi, kuma inci ba na baki ba ne, na tabbat ne. Yadda mun ka ga 'yan ƙasanmu, 'yan ƙasar Nijar za su unhwana da arzikin ƙasar Nijar, matakan da duk ya kamata mu bi mu tabbatar da wannan. 'Yan Nijar a bar cewa su ne na baya. Wannan matakai da waɗannan hanyoyi sai mun bi su. Akwai amunan zama, akwai amunan arziki waɗanda yau suna shirye su je tare da mu, ba sai an yi maula ba, ba sai mun yi maula ba. Arziki na ƙasarmu ne. Cikin girmamawa da daraja su hito arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su unhwana, ba wani ya hito da wani waje ba ya zo shi ne da unhwana ga arzikin Nijar. 'Yan ƙasar Nijar suna cikin wahala. Wannan ya ƙare insha Allah.
Ko akwai wani hange da kuke yi nan gaba game da hulɗar da yalla ake iya a samu idan horon shi ɗin ta gano kuskure ko ta ce ta dawo yalla?
To, wannan ba mu bai za mu, 'yan ƙasa su za su gai. Mu komi mun sa shi ga hannun Allah, mun sa shi ga hannun 'yan ƙasa. Darajar da girman da Allah ya ba mu, matsayi na jagora, za mu yin shi. Hanyoyin da ya kamata a bi za mu bin su. Amma hulɗa a gaba da mu da ƙasar Faransa, dole sai mun koma wajen 'yan ƙasa mu ji menene ra'ayinsu. Lokacin mirɗiya ya ƙare, komi sai 'yan ƙasa sun amince za a yi shi. In ya yi daɗi tare muke, in bai yi daɗi ba kuma tare muke. Kuma da raida Allah mun san daɗi ne zai yi, tunda za a kiyaye wa hakkin 'yan ƙasa, kuma Allah zai taimakawa cikin kare hakkin 'yan ƙasa.
Masha Allah, a cikin wannan zance na kare hakkin 'yan ƙasa da kiyaye, kenan daga yanzu muna iya cewa tabbas tabbas 'yan Nijar za su iya morewa da arzikin da Allah ya hore musu a nan gaba.
A nufin Allah yana yi muna shaidu shine 'yan Nijar su san arzikin ƙasar Nijar nasu ne. Amma ba mu san ba abin da Allah zai yi nuhata. Mu dai fatanmu fata alheri, kuma mun tarsashe mun jaye ƙaho wando da arzikin ƙasar Nijar zai unhwana 'yan ƙasar Nijar insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
A cikin sha'anin tsaro dai har wayo, kafin mu kammala wannan babi, Shine mun san cewa a ranar 16 ga watan Satumban nan dai da muke ciki, wanda ya kawo ƙarshe yanzu, kun sa hannu akan wata yarjejeniya ta Liptako Gurma da ta girka wata ƙungiya ta haɗin gwiwa mai suna AES, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da ta haɗa Mali, Burkina da kuma ƙasar Niger. Ko muna iya jin menene ita wannan yarjejeniyar ta kumsa da kuma irin amfanin da Niger za ta samu a ciki?
Masha Allah, wannan yarjejeniya kamar wadda ni gaya ma tun hwari ne. Nice ba ta yi wa tsaro a tabbatar da tsaro a yi wariya ta ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dole sai mun haɗa kanmu. Ana yi muna kirarin talakan ƙasa, Nijar talauci ya yi yawa, Burkina talauci ya yi yawa, Mali talauci ya yi yawa, talakawa ne sun ka gama kai. Eh, cikin gamin kan talakawan nan za a cimma arziki. Haɗin kanmu na farko shine tsaro. Ƙasanmu Nijar, duk abin da ya zamanto tashin hankali da zai gito wa ƙasanmu Nijar, ƙasan Mali za ta kama muna. Cikin talauci, in an gama ɗaya da ɗaya da ɗaya, kaga uku za a samu, ba ɗaya ba.
Sarkin yawa an
Ya yi sarkin ƙarfi. To shi wannan hasashe shi ne mun kai na tsaro. Ba za mu raida ba a biyo ƙasanmu Nijar a cuta ma Mali ko a cuta ma Burkina. Hakanan su ma Burkina ba za su raida ba a biyo ƙasarsu a cuta ma Mali ko a cuta ma Nijar. Haka ita ma Mali ba za ta yarda ba a biyo ta ƙasarta a cuta ma Nijar ko a cuta ma Burkina.